Amurka a shirye take ta tattauna da Iran. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya shaida wa manema labarai cewa Washington a shirye take domin tattaunawa da Iran idan har Iran ɗin tana son shiga sulhu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Jami'in, wanda ya nemi a sake sunansa, ya ƙara da cewa, "Ina ganin sun san sharuɗanmu kuma sun riga da sun fahimci abin da muke buƙata." Wannan yana nuna da cewa Amurka ta sake buɗe wata ƙofa ta ɓangaren sulhu wanda ita kanta take so a tattauna dangane da al'amuran da suke tafiya tsakaninta da Iran. Sai dai ta ƙara da cewa har yanzu tana kan bakarta akan wasu manufofi nata da ta ginda sharɗa akan Iran ɗin tun a baya. Rahotanni sun nuna cewa shugaban Amurka Donald Trump da gwamnatinsa suna ba Iran daman tattaunawa, amma a ƙarƙashin sharɗa da Amurka ta tsara tun a farko. Wannan yana nufi da manufar Amurkan na barin ƙofa, amma kuma ƙarƙashin ikon wacce Amurka ke amfani da ita wajen matsawa ita Iran ɗin lamba. Idan har aka duba daga ɓangaren siyasar duniya, matakin da Amurka ta ɗauka, wannan jawabi yana nuna cewa Amurka tana neman kare muradanta ta hanyar amfani da ɓangaren diflomasiyya, ba wai kai farmaki kai tsaye ba. Amurka tana son Iran ta fahimci cewa akwai sharɗa da ba za su sassauta ba idan har tana son sulhu da Amurka. Kamar yadda Trump ɗin ya ce, ya tura saƙo ne saboda sun san irin halin da mutanen Iran suke ciki, amma idan kuna son tattaunawa, ku zo idan kun gamsu da muradunmu. Wannan yana iya ƙarfafa Iran wajen la'akari da matsalolin tattalin arziki da ɓangaren siyasa kafin yanke hukunci, kamar yadda shi kansa Trump ɗin ya faɗa. Ya tasirin wannan al'amari da wannan batutuwa ga yankin? Ga ƙasashen da ke makwabtaka da Iran kuma, musamman ɓangaren Gabas Tsakiya, wannan yana nuni da cewa akwai yiwuwar zaman lafiya ko rikici dangane da yadda tattaunawan za ta kaya. Ƙasashe kamar su Turkiyya, Haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudiya suna kallon wannan a matsayin dama ko barazana dangane da abin da zai faru a nan gaba. A ɓangaren dabarun siyasa kuma, Amurka tana amfani da wannan matsaya domin kare muradunta da kuma matsawa Iran ɗin lamba, wanda Amurkan ta ce ba ta son kai farmaki idan har Iran ɗin ta amince da haka. Musamman da lokacin da wato ɓangaren tattalin arziki na Iran ke shiga wani yanayi da kuma matsaloli da suka ambaci cewa Iran ɗin tana fama da su da 'yan ƙasarta. Amma abin lura shine wannan jawabi daga jami'in ƙasar Amurka yana nuni da cewa Iran ta riga da ta san sharuɗan, wato ba sabon abu bane. Wannan kuma yana iya nuni cewa Amurka tana neman sake matsa wa Iran lamba ta ɓangaren sasanci ko sassauci ko kuma takaddama. A taƙaice dai, wannan jawabi yana da manufa guda biyu. Na farko, akwai nuna damuwa ga Iran da kuma yadda 'yan ƙasar suke ciki, kamar da Amurka ta faɗa. Sannan na biyu, akwai kuma faɗakarwa ga duniya cewa Amurka tana tsaye tsayin daka wajen kare matsaya da muradunta, amma a shirye take idan har Iran tana son sulhu da ita in za ta bi sharuɗanta. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ake jira a fara takaddama, kuma Amurka ta sake fitowa da wannan magana ta ɓangaren diplomasiya? Shin dama tun asali Iran in har za ta amsa wannan sharuɗa, me yasa tun farko bata amsa ba kuma sai da aka zo daidai wannan lokaci? Shin kuna ganin tun da aka zo wannan gaɓar Iran za ta amsa da wannan tayin Amurkan koko aka san haka? Ita kanta kuma Amurkan da ta ce tana jira amsan Iran ɗin, kuna ganin ta sa a ranta za ta ji Iran ɗin za ta karɓi tayin ko aka san haka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.